Kafin mu je ga maganan Farfesa Umara Zulum, gwamnan jihar Borno, inda ya sa aka rusa wani katafaren plaza da babu irinsa a jihar Borno saboda adawa ta siyasa. Bari mu fara zuwa Abuja tukunna wajen Farfesa Usman. A wannan Alhamis 27 ga watan Fabrairu, Farfesa Usman dai ya shaƙi iskar 'yanci, domin kuwa an ba da belin nasa. A zuwa Alhamis ɗin dai, Farfesan ya shafa kwanaki 24 cif-cif a babban gidan yarin nan na Kuje, inda yake jiran shari'arsa kan tuhumar da hukumar EFCC take masa. Bayan fitowarsa, ya fitar saƙon godiya wa ɗimbin mutane suka ta alhini tare da kuma taya shi gwagwarmayar samun 'yanci. Farfesan ya ce wasa farin girki, domin wannan tamkar ƙarfafa masa gwiwa ne wajen ci gaba da yaƙi da azzalumai da zalunci da kuma ci gaba da karewa Arewa mutuncinta. Sannan kuma ya ce baya fargaban komai tunda batun yana gaban kotu.
Assalamu alaikum 'yan uwana al'ummar Najeriya daga kowane ɓangare na ƙasar nan tamu mai albarka. Kun fito kun nuna mani ƙauna ta hanyar nuna tausayinku da goyon bayanku da addu'o'inku kan kamu da kuma tsare ni da gurfanar da ni kotu da hukumar nan ta EFCC ta yi mani. Kazalika da kuma tsare ni a gidan babban kurkukun nan na Kuje da aka yi har kwana 24. Yanzu dai yau a Alhamis 27 na wannan watan na Fabrairu, a cikin ikon Allah kotu ta bayar da ni beli. Ban san kalmar da zan yi amfani da ita ba in gode maku, domin kun nuna mani ƙauna, kun ƙarfafa mani gwiwata wajen ci gaba da yaƙar zalunci da azzalumai da kuma ci gaba da kare martaba Arewa da faɗakar da kan al'ummar Najeriya. Dattijai da matasa, malamai da jami'an tsaro, 'yan jarida, ma'aikatan gwamnati da sauran jama'a duk sun buƙaci ta hanyoyi daban-daban da kotu ta yi mana adalci. Ina mai shaida muku cewa ba na fargabar komi kan zarge-zargen da hukumar EFCC take mani. Kuma tun da yanzu maganan na gaban kotu, na san insha Allahu a ƙarshe gaskiya za ta yi halinta. Allah ya maku albarka ya kuma saka maku da alkhairi. Ni ne naku Farfesa Usman Yusuf, masoyinku, masoyin Arewa, mai kuma son tabbatar da shugabanci nagari mai adalci a Najeriya. Na gode ƙwarai da gaske.
Dama dai an ce ba farkon ko tsakiyan ba, ƙarshen ake ji. Ma'ana dai ko da farko da tsakiya ta yi kyau, idan har ƙarshe bai kyau ba, mutum fa zai kasance yana ruwa. Gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya kasance gwamna da yake shan yabo matuƙa musamman a arewacin Najeriya tun daga wa'adin mulkinsa na farko har zuwa wa'adin mulkinsa na biyu. Kuma fa gaskiya ne, ya cancanci a yaba masa saboda ɗimbin alkhairi da ɗimbin ayyuka da ya rinka zubawa wa mutanen jihar Borno. A lokuta daban-daban an riƙa ganin yadda ya riƙa kutsawa dazuka a jihar Borno domin ƙarfafa gwiwa wa jami'an tsaro wajen yaƙi da suke yi da 'yan Boko Haram. An sha ganinsa da kansa yana jagorantar raba kayan abinci da sauran kayan tallafi wa 'yan gudun hijira wanda aka tsugunar da dubbansu a muhallansu na asali. Kai a taƙaice dai kawai kusan kowane ɓangare na ayyukan gwamnati sai ka samu Farfesa Umara Zulum ya ciri tuta a wannan ɓangare. Sau da yawa idan ana bayyana ra'ayoyi a shafukan sada zumunta ko irin kaga an saka wane ne gwaninka a cikin gwamnoni, mafi yawancin lokaci za ka ga Gwamna Umara Zulum shi ke lashe wannan gasa. Duk da irin wannan kyakkyawan tarihi da ya kafa, sai gashi sai da ƙarshen wa'adin mulkinsa na biyu ya zo ƙarshe yana ɗaukan wasu matakai da suke muzanta wa al'umma.
Wanda yake shan suka matuƙa. A kwanakin farko na wannan shekara ta 2025, an ga yadda aka je aka riƙa rusa gidaje a wani anguwa da ke bayan airport a Maiduguri bisa umarnin gwamnatin jihar Borno. Ko da yake a lokacin gwamnan jihar Borno ya fito ya kare wannan aiki da suke yi da cewa duk waɗanda suka yi iƙirarin cewa sun sayi guri ko sun gina wannan guri, an jima da biyan wannan guri.
Federal Government of Nigeria tun 1976 an yi meeting da bulamomi da nan don saboda duk wanda suna da gwanaki, lokacin ba gidaje ma, gwanaki a wajen, a maida musu kuɗin su. Gashi nan ina da takarda wannan land compensation respect of farmland for construction of Maiduguri Airport. An biya diya ma duk mutane da suna da gidaje, suna da fili a wannan wajen. So magana wani zai ce wannan kasan shi bata taso ba. Hatta ma gwamnati ta sa Airport Authority da sun zo sun sa signboard, karafuna, cewa kar kowa ya gini a nan, amma sun cire karafuna na sun gini a wajen. Wani ma ta ya gini a cikin ramin da aka yi da duk wanda yana gina gida a wajen wannan sun san cewa wajen ba nasu ba.
Waɗannan bayanan nasa dai ba su gamsar da mutane da yawa ba, ciki har da masana shari'a, domin an jiyo Bulama Bukarti yana cewa a shari'ance akwai adadin shekaru da idan ka zauna a wuri ko ka zauna a gida ya zama mallakinka, kuma waɗannan mutane da suke zaune a wannan wuri sun zauna na tsawon fiye da adadin wannan shekaru da ake buƙata. To mu ma bar wancan tankiya wanda watakila a iya samun gwamnatin jihar Borno tafi gaskiya. Mu dawo kan abin da ya faru a wannan daren Laraba a jihar ta Borno, inda gwamnatin jihar Borno ta je ta tura wani katafaren plaza da babu irinsa a jihar Borno na wani ɗan adawarta, kawai saboda yana adawa da ita. Barista Hamza Nuhu Ɗantani, wani ƙwararren lauya kuma fitacce daga arewacin Najeriya, wanda yana daga cikin na gaba-gaba wanda suka tabbatar an kuɓutar da yaran nan da gwamnatin Tinubu ta kama a kwanakin baya, ya wallafa wani rubutu a shafinsa na Facebook inda yake cewa zalunci bai yi ba, zalunci babu kyau. Na tsani zalunci kuma Allah baya son zalunci. Farfesa Zulum, duk abin da ka yi wa wani don zalunci, to Allah ba zai taɓa barin ka ba. Duk abin da ka yi, Allah na kallon ka kuma akwai sakayya. Shekaru nawa ya rage maka a mulkin? Ya ce yadda gwamnan jihar Borno Farfesa Umara Zulum ya tura jami'ansa suka je suka rusa babban plazan Atom Mariga saboda saɓani ta siyasa. Wannan ita ce gini da tafi kowace plaza girma a duk faɗin birnin jihar Borno. Kuma an gina ta ne bisa tsari na zamani mai hawa sama da guda biyar. Shaguna sama da 120 da kuma manya-manyan sto. Ya ce ka saka 'yan sanda sun kama shi sun kulle shi a Crack Police Station na sama da kwanaki 9. Ka kai shi kotu don a kai shi prison ya yi azumi a can. Ka je yanzu ka sa an rusa masa gidansa saboda tsabageragen zalunci da kuma son mulki da sunan siyasa. Ko ka manta akwai Allah ne? Yanzu wa kuke so ya zo ya bunƙasa harkar kasuwanci a Borno? Yanzu wani saƙo Farfesa Umara Zulum yake tura wa sauran mutane da ke son zuwa Borno domin yin kasuwanci da kuma gine-gine?